To fa abu sai ƙara gaba yake, wasu 'yan Najeriya sun buƙaci da a maka Baba Buhari a prison har na tsawon shekara 10. Wannan ya biyo bayan sabuwar dokar da 'yan majalisar wakilai suke so su aiwatar, wanda ke cewa duk wanda bai karanta national anthem ɗin Najeriya ba lokacin da ake yin shi, to fa a yanke masa hukuncin shekara 10 a gidan prison ko kuma a ci shi taron naira miliyan 5. Idan mutum ma ya rashin sa a ci shi taron sannan a jefa shi prison ɗin. Wannan bill ɗin ko sabuwar dokar ta ci kuce da yawa, wasu na cewa wallahi ba su yi ba, ko me za a yi. Ai kuwa ilai imani layi ba na gaya muku je ba Bola ya gaito tsofaffin shugabannin Najeriya a zo a meeting ba. To ai ko ana karanta national anthem sai aka hango bakin Baba Buhari yayi tsit baya karanta, bara ku ji. To shine wasu 'yan Najeriya suka ce fa idan ana so a fara aiwatar da wannan dokar fa a fara ta kan Baba Buhari. To ɗazu dai ya aka yi ya aka yi kuɗin sai muga sun ce fa sun janye su aiwatar da wannan sabuwar doka. A inda ya ce sun yi tattauna da mutane da yawa sannan sun yanke shawara za su janye su aiwatar da wannan doka. Wasu kuwa sun gano da cewa fa sun gano da cewa ne fa za su maka kusan fin rabin 'yan Najeriya akan national anthem ɗin nan. Domin wasu har yanzu ba su iya shi ba ma, balle a ce ma kin yi suke, wasu ma ba ma su iya ba. Amma babban abin tambaya anan shine, shin kun iya sabon national anthem ɗin Najeriya har yanzu ko kuwa dai har yanzu dai? Ma da comment section. Allah ya sa mu dace.